Da ɗumi-ɗuminsa, mutuwar Bello Turji fa ta zo da ikon Allah. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, mutuwar Bello Turji na nan kusa, domin kuwa akwai wani mataki da rundunar sojojin Najeriya da kuma gwamnatin tarayya suka tabbatar da irin hukuncin da za su ɗauka. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahoto na wani ƙwaƙƙwaran shiri da rundunar sojin take yi wajen siyo wasu jiragen yaƙi waɗanda za a yi wa 'yan bindiga lugudan wuta ta sama da ta ƙasa, wanda hakan dai zai tabbatar da kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindiga. Dalilin da ya sa ake tabbatar da cewar mutuwar Bello Turji ta zo kwanan nan, domin kuwa hakan na nuni ne da yadda aka halaka Halilu Sububu, wanda mai gida ne ga Bello Turji, wanda shi kanshi Bello Turji ya tabbatar da hakan, da kuma kashe wasu kwamandojin 'yan bindiga a kwana-kwanan nan tun bayan da rundunar sojojin ta lashe takobin kawo ƙarshe da kuma hallaka kafatanin 'yan bindiga da suka addabi yankin arewacin Najeriya, wanda a cikin manyan 'yan bindiga ko kuma ƙusoshi na jagororin 'yan bindiga, kusan a ce Bello Turji ne kurum ya rage a cikin manyan, wanda ake fatan ganin an kawo ƙarshen shi tare da hallaka duka 'yan tawagarsa. Jama'a, yana da kyau ku yi addu'a da tabbatar da addu'a da kuma ƙwarin gwiwa akan rundunar sojojin Najeriya domin ganin sun kakkaɓe waɗannan mutane da suka kai kimanin yau shekaru 14 suna addabar yankin arewacin Najeriya da kisa da kai farmaki da kuma sace-sacen mutane da sace shanu da makiyaya da sace noma da ƙwace albarkatun noma da aka yi da hana tafiye-tafiye da sauran al'amura da hana zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin arewacin Najeriya. Jama'a, da fatan za ku rubuta mana a comment section ra'ayinku da kuma fatan da kuke wa rundunar sojojin wajen ganin sun kakkaɓe duk wanda ya ce arewacin Najeriya ba za a rintsa a yi bacci ba. Mu haɗu a comment section. Muna godiya, kuma ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.